ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, Ubangijin da ya halitta mu mutane, ya ƙaddara muka zanto musulmai, ya ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Ahali Sunna da ke nan yankin New Karo a ƙaramar hukumar Karu da ke nan jihar Nasarawan tarayyar Najeriya. Yau muna Asabat, 8 ga watan Ramadan mai albarka na wannan shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halittan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yau 9 ga watan 4, watan Abrilu, shekara 2022 miladiya. Mun sake haɗuwa domin ci gaba da karatunmu na Alƙur'ani da muke gabatarwa a mataki na tafsiri na watan Ramadan. Kuma muna karatu ne a cikin Suratu Yasin, sura mai lamba ta 36, kuma mun yi karatu har zuwa aya ta 27. Amma kamar kowane lokaci, na ganin akwai wasu tambayoyi da suka zama mana kwantai haka, to bari mu yi ƙoƙarin amsa su daidai gwargwado, sai mu ci gaba da karatu da ikon Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum akramakallah, shin ya tabbata a sunna mu yi wasu raka'o'i a masallatai da liman idan ya yi wani adadi musallame mu ƙarike cikin dare a gidajenmu?
Abin da ya tabbata a sunna, kamar yadda muka yi bayani ko shekaran jiya ne ko jiya, afuwan, ina jin jiya ne, shekaran jiya ba ni nan da la'asar, magana ce game da sallan dare. Shin yin sallah da daddare a wata Ramadan ko ba a Ramadana ba ya halatta? Eh. Shin ya halasta a yi sallan ƙiyamu Ramadan a jam'i? Eh. To raka'o'in da ake yi mariga mun yi bayani. To ban sani ba ko tambayar ta biyo bayan wani wanda ya ce shi liman ne, yana kuma so ya yi sallan dare ko ya tashi da daddare, wace shawara za a bashi? Muka yi bayanin iya abin da muka sani na adadin raka'o'i da suka tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam na yana yin su, ko dai 11 ko 13. Kuma muka ce abin da ake nema da sallan dare fa qiyam, tsayuwan ka daɗe a tsaye kana karatu. Sannan kuma wannan dadewa a tsaye kana karatun ya biyo bayan kyakkyawan niyya, ya biyo bayan kyakkyawan niyya. Domin za ka kwana kana sallah ya zama niyyan ba ta da kyau, duka zai zama haba'a mansura. To cewa shin ya halatta a sunna mutum ya yi wani adadi na raka'o'i tare da liman, ya je waɗansu adadi na raka'o'in shi a karan kanshi cikin dare? Wannan ai sai mu ce maka sallan nafila dama kai ne alƙalin kanka. Ai za ka yi sallah ne gwargwadon samun damanka da ikonka. Sai ka ji kana son ka tashi cikin dare, kuma ba ka so ka wuce adadin raka'o'in da aka ce manzon Allah ya tabbata annabi na yi. To ni ban ga wani abin da ya hana in ka yi wasu adadi tare da liman, ka bar wani adadin saboda ya baka daman ka tashi ka ƙarasa su a ainihin ɗakinka kai abinka ba.
Saboda haka a iya bincike na, a iya sani na, wannan ya halasta. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Nan kuma ya tambaya na biyu yake cewa, malam, mutum ne da ke zaune a gidan da babu wadataccen wurin alwala, sai ya yi alwala a cikin bayinsa, yaya zai yi da azkar ɗin bayan alwala?
Ya ce mutum, to ai ba lallai sai akwai wadataccen waje a cikin gida ko babu wadataccen a gida, matuƙar kana da irin bayin zamanin nan, in ka shiga ciki wanka ko ka shiga ciki kama ruwa, ai za ka iya yin alwala a wajen. To yanzu babban matsalansa shine ya zai yi da azkar ko zikiri ko ka ce addu'a da ake yi bayan alwala. Watakila abin da yake ƙoƙarin ya hararo shine ai wannan wajen bayi, wannan inda ya alwalan bayan gida ne, wato bayi ne, ana yin bawali, ana yin kuma gayadi, wato bayan gida. To kuma ya ambaci Allah a wannan wajen yana ganin bai dace ba. To in ya kammala alaulansa ai sai ya fito waje, da ya kammala daga bayan sai ya fito waje, yana sa kafa yana fitowa waje, sai ya addu'an shi na bayan alaula. Wallahu ta'ala ala.
Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya. Malam, menene tabbacin cewa Isha'u, wanda yana jin yana so ya ce Yusha'u kenan, annabi ne ko ba annabi ba? Domin wasu na gadaran cewa ai ba annabi ba ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba sa baiwar da ya ba wasu annabawa, suke kafa hujja ga malamansu kan waliyai ne.
Wato sunan da shi mai tambaya ya kira, ko malaman da ke cewa Yusha'u ibn Nun, da dama malamai na ganin Yusha'u ibn Nun shine wanda matashin nan da Annabi Musa ya tafiya tare da shi, wanda ya ce da shi atina gada ana laqallaqina min safarina hada nasaba. Cewa wani annabi ne ba kai ba ne ba ni ba ne, za mu zaɓo dukkan wani mutum da muke so mu ce annabi ne. Hakanan baiwa da za a yi da'awar wani yana da baiwa, to baiwan shi ma sai ta tabbata a Alƙur'ani ko a sunna. Kuma duk wani wanda aka tabbatar mishi da baiwa, to ai baiwansa matuƙar ba annabi ba ne ba, ƙarshen tika-tika tik ya ƙare a karama. Amma duk wani annabi da ka sani yana da mu'jiza da ta keɓanta da shi. Saboda haka baka cewa an ba wani mutum cikin mutane gashi ba annabi ba, amma an masa baiwa da ta fita annabawa. Sai mu ce watakila ƙwaƙwalwarka ce bata ko ta ha'ince ka, baka iya baiwa annabawa haƙoƙinsu ba, haka kake ganin ga wani mutum wanda ba annabi ba amma ya samu baiwa da ta fita annabawa. Yusha'u ba mu da nafsi da ya nuna cewa annabi ne shi. Sannan baiwar da kake buga misali da ita, wanda da wannan baiwan kake ƙoƙarin ka ce waɗansu mutane ma a yau nan suna da baiwa, to da nashi baiwan da na mutanen yau da za ka ce suna da baiwan duka suna da buƙatan dalilai na shari'a. Ina fatan fahimta. Duk wanda za ka ce wani na da baiwa ta karama, to sai ka kawo dalili na shari'a da ya tabbatar da wani nan na da baiwa ko yana da wata karama. Amma idan ni da kai ne kawai muka naɗa su cewa ne bijimin malami ne, Wane mai tsoron Allah ne, wane waliyi ne, sai mu ce Allah ya ƙara masa walittaka. Amma ka tabbatar da walittakan da baiwan, to muna buƙatar nassi na shari'a. Idan babu nassi na shari'a, mu sai mu haƙura, sai mu rufe baki, mu ja baki mu yi shiru, mu ce lallai dai akwai baiwa, akwai karama, Allah na sanya ta a hannun bayinsa. Amma wata baiwa da karama da Allah ke ba bayinsa da ba annabawa ba, ba sa iya ta'addi da irin wannan baiwan ko karaman, ma'ana su challenging, su yi ƙalubale da ita. Za mu yi kaza, ko malaminmu zai iya yin kaza, ko zai ɗora darduma a kan teku ya zauna a kai, sai ka gan shi a Makka, ko ya ɗora tabarma kuma hakan ya a ce ya yi hakan. Duka wannan waɗansu abubuwa ne wanda shi mai karama ko mai baiwa sai ta faru ne kawai ake ganin ya faru, ba shi ne zai ce zan yi kaza kuma ya yin ba. Wanda zai ce zan yi kaza abin da ya saba wa al'ada kuma ya yi, to annabi ne. Na fata an fahimta. Wallahu ta'ala ala. Za mu ɗora a karatunmu ta cikin suratu Yasin. Kamar yadda muka faɗa, mun yi karatu har zuwa aya ta 27, inda ya ce ƙila dukhulil jannata qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Aya ta gaba.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
In kanat.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Ayoyin da suka gabata, bayani gwagwarmaya da fafatawa da aka yi a wannan babban alƙarya wacce Allah ya turo musu manzanni guda uku, biyu a karon fari, sannan aka turo ɗaya ƙarfafa bayansu. Amma duk wa'azi da waɗannan malamai ko annabawa ko manzanni na Allah suka yi, bai sa mutanen wannan alƙaryan sun yi imani ba. Bari ma dai sai suka canfa mutanen, har kuma suka shiga musu gargaɗi, ko dai su daina wannan wa'azi ko su far musu da jifa da duka da bugu da kisa. Wani bawan Allah cikin 'yan asalin alƙaryan, amma yana da mazauni a can nesa wajen gari, da ya samu labarin waidar da ake toyawa a ƙofar fada, ya yi gaugawa ya zo, yana sauri, yana zuwa ya ce wa jama'an garinsu, ya ce, ya ku jama'a, menene laifin waɗannan bayan Allah? Cewa fa suka yi su ‘yan saƙon Allah ne. To ko kun manta cewa ku halittun Allah ne, ko kuka yi kanku ne ba? Mutanen nan ba su ce ku ba su komai ba, wa'azi suka zo suna yi, yi musu nasiha, yi musu gargaɗi, ya ja hankalinsu. Ƙarshe suka ce, a kai ma ɗan uwan ɗayan ne, kai ma ka bi tafarkin nasu ne. A abin da muka karanta jiya kuka je ce musu, to ba ƙarya, me zai hana ni bautan Ubangiji na? Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Me zai hana ni in bautawa wanda ya ƙagi halittata? Tan ba ni ba kowa ba ya ƙago halitta na, wanda kuma gare shi za a mayar da ku ɗinnan, kuma nema gare shi za a mai da ni. Wannan bawan Allah, ƙarshe dai mutanen garin suka ce, to bari mu fara daga kanka. Suka far masa, suka kashe shi. Allah ta'ala ya ce sai muka ce da shi, ka sha kuriminka, ka yi haƙurinka, kar ka ji baƙin ciki, kar ka samu damuwa, shige gidan aljanna. Mun yi bayani da yawa jiya ko, har muka kawo labarin Asiya. To lokacin da ya hango abin da ke cikin gidan aljanna, shine yake zancen cewa ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani min al-mukramin. Yace kai co, Ina da ‘yan uwana jama'an wannan gari sun gano irin wannan gagarumar garaɓasa da na samu, yadda Allah ya gafarta min duk laifin da na masa, ya sanya ni cikin bayansa waɗanda ake karramawa, ake girmamawa. Babu shakkan Allah ya baka aljanna, an girmama ka, an karrama ka. To Allah mu ma ka mana dalilin shiga aljanna.
Amin.
To yanzu sun kashe shi.
Na'am.
Waliyan Allah, wannan ba annabi ba ne shi ko? Ga annabawan can guda uku, menene makomarsu? Shi dai sun fara da shi, sun yi nasarar kashe shi. Annabawansu uku sun ƙaryata su. To yanzu bari mu ji yaya Allah zai ƙyale su, sun ci bulus kenan ko kuwa sun zo gaba? To babu shakka kisan wannan bawan Allah sai ya zama sun zo kan gaba, sun gayyato fishin Allah da kansu. Sai Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama. Bayan kashe wannan bawan Allah da ya ta musu wa'azi, to wannan jama'a tashi na mutanen garin, Allah ce ba mu saukar musu da wata runduna ta musamman daga sama ba. Ma'ana duk yawansu da duk ƙarfinsu da duk tanadinsu, Allah ce ba mu buƙatar in sauko da rundunan mayaƙa na mala'iku daga sama. Sun yi kaɗan, sun yi fitsitsi, sun yi ‘yan mitsili an tara su gaba ɗaya.
وما كنا منزلين.
Wa ma kunna munzilin. Allah ce ba masu ba, a tarihin duniya ba mu kasance don muna so mu halakar da wata al'umma da ta kangare ta ƙibin Allah, mu turo musu taron mala'iku daga sama. Allah ce ba a haka. Duk tarihin annabawa da kaji da mutanensu suka kangare suka lalace, za ka ga fa akhadhakumul sayha, tsawa kawai ake musu, a turo mala'ika Jibrilu ya daka musu tsawa, shikenan kawai tsawa ɗaya ta isa duk wani mai rai a garin ya faɗi ya mutu. Ƙura ƙaumi Lutin, alƙaryar mutanen Annabi Lut, masu yin aikin liwatsi, namiji ya kwana da namiji, ya zai kewa ɗa namiji ta fuskan jima'i. Allah ya sawaka. Su cicciban ƙasan mala'iki yayi, ya ɓamɓaro ƙasan daga ƙasa da su a kai, aka ɗaga su sama, can saman sama, sai aka kifa su kawai, sai aka musu juyin waina. Sannan aka biyo su da duwatsu daga gidan wuta ana jifa su ƙarasa, an gama da su, sun zama tarihi. To waɗannan mutanen wannan alƙarya, Allah ce ba su isa in turo musu mala'iku daga sama ba. In kanat illa sayhatan wahidatan, ce ba abin da muka face kawai tsawa ce ƙwaya ɗaya ta kama su, ba abin da ta kasance sinadari ko hanyar halaka su, tsawa kawai muka sa mala'iki ya musu. Shine malaman tafsiri suka ce sai Allah ya tura mala'ika Jibrilu ya zo ya daka musu tsawa, zai tsaya bakin garin, ya fuskanci garin haka, sai daka musu tsawa.
فإذا هم خامدون.
Yana daka musu tsawa, fa'idahum khamidun, sai kawai ga su duk kowannensu a kwance ya zama gawa, sai ga su kawai sun zama matattu, khamidun ay mayyitun, sai ga shi kowa ya faɗi ya zama matacce. Su da suke ma annabawan nan guda uku jan kunni, an ba ku daina wa'azin nan ba za mu jajjefe ku. Su da suka kai farmaki ma waliyin Allah, bawan Allah, wanda kadai ya zo yana musu wa'azi ne, ku bi Allah, ku bi manzannin nan. To sai suka taimaka mishi ya wuce aljanna.
Su kuma tsawa ta kama su, sai ga suna a gugurfane sun mace, sun zama gawa baki, abincin jahannama. To duk mutanen da suka sake kuwa Allah ya halaka su sanadiyyan sun ƙi bin saƙon da ya turo, to sun zama 'yan wuta har abadan abadi. Mun gane da kyau ko? Duk mutanen da suka sake Allah ya tura musu mala'ika aka dirkake su da tsawa, to tasu ta ƙare, sannan kuma sun shiga damuwa. Nan shi ne ƙarshen wannan ƙissa. To wannan ƙissa, malaman tafsiri tun da kan abin da ya shafi wadrib lahum mathalan ashabal qarya, wannan alƙarya din, wannan garin, da dama cikin malaman tafsiri suka ce wannan alƙarya ita ce Antakiya. Ce wannan Antakiya tana ƙasar Sham, Suriya, ƙasar Siriya. Sannan suka ce waɗancan mutane 'yan saƙon nan guda uku asalinsu ba wai manzannin Allah ba ne kai tsaye, annabi da Allah ya tada ya ce je ka annabi na, kamar 'yan saƙo ne daga babban annabi wacce wanda ke da mahaifiya bai da uba, haka Allah ya ga dama ya halicce shi, Annabi Isa mai albarka da Maryam. Sannan suka ce wancan mutum da ya zo ya kawo agaji daga nisan garin nan mai daga can ƙarshen gari, suka ce sunan shi Habibun Najjar. To gaskiya malamai, al'imam Ibn Kathir ya tattaro maganan malamai sai ce lallai an samu bayanai daga ainihin magabata cewa wannan alƙarya ita ce Antakiya, wa anna ha'ula'i thalatha kanu rusulan min indil masihi Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam, kama nassa alaihi Qatada wa ghayruhu, wa huwa alladhi lam yadhkur an wahidin min mutaakhiri al-mufassirin ghayruhu. Suka ce waɗancan mutane an ce ‘yan saƙo ne daga Annabi Isa. Kenan a wannan tarihin kaman asalin manzannin ko ‘yan saƙon ba ‘yan jakadun Allah ba ne kai tsaye, annabin Allah ne ya tada su ya ce barin aiki, kamar yadda manzon Allah kan aiki sahabbansa. Ya tura Mu'adhu ibn Jabal ƙasan Yemen ko har ya masa gargaɗi ya ce to ka ga Mu'adhu, innaka ta'ati qauman min ahlil kitab. Yace jama'an da zaka je wajen sun nan ba kidahumai ba ne, ba jahilai ba ne, suna cikin Ahlul kitabi. Idan ka je kai taka tsantsan. Falyakun awwala ma tad'uhu ilayhi shahadata an la ilaha illallah. Abu na farko da zaka fara kiran su zuwa kai shine ka ce su zo su yadda ba za su bauta wa kowa ba sai Allah, su shaida ba za a bauta ma kowa ba sai Allah, ba a hada shi da kowa. In sun yadda sun bi, to ka ce musu akwai sallah guda biyar da ake yi safiya da maraice, asubahi, azhar, la'asar, magriba, isha'i. In sun yadda sun riƙe sallah hannu biyu, to daga da baya ka ce musu akwai zakka. In sun yadda za su ba da zakka, wannan zakkan za a karɓa ne a wajen mawadatansu a kuma miƙawa talakawansu, ba kai ne za ka cika riganka da shi ba. Ina fata fahimta. A za a karɓa ne a rabawa talakawan gari. Kai mai miliyan 40 ka kawo miliyan 1, kai mai miliyan 80 kawo miliyan 2, ko ba ka ba ka rama kallon? Kai mai miliyan 120 kawo miliyan 3 a kuɗinka. Saboda Allah a miliyan 120 Allah ya ce ka bashi miliyan 3 kawai. Wa qad khalaqa Allahu wa lam taku shay'a. Lokacin da Allah ya halatta ka kai ba kowa ba ne, haka ka zo duniyar nan sifral yadaini, hannunka ba komai.
In ka ji ana cewa an haifi mutum da cokalin zinari a hannun, magana ce ta 'yan yau. An haife shi da cokalin zinari a hannun shi, 'yan boko suna faɗan haka ko? Karin magana suke, ma'ana an haife shi ya sami gidansu akwai kuɗi. Shi ma ya ci gaba da ainihin murza cokalin zinarin, yana tsomawa yana cirewa. To amma ai sai Allah ya ga dama ya riƙe maka ko? To baka da komi sai Allah ya baka komi. Ya ce a cikin abin da ya baka nan kuma ka cire kashi 1 cikin 40 duk shekara ka raƙa badawa zakka a raba matalakawa. Amma wani shaidan ba zai ƙyale shi ba, Allah ya kare mu. To suka ce Annabi Isa ya tura su. Sannan suka ce wannan gari Antakiya sunanta ko sunan garin. Sannan suka ce wancan mutum Habibun Najjar sunan shi, da wani tarihi da ake karawa game da musuluncin shi. To amma duka waɗannan abubuwan suna buƙatar nassi, ko dai nassin Ƙur'ani ko sahihiyar riwaya daga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa malam da ya gama kawowa sai ce da Qatada ya faɗa ba a samu wani cikin malamai irinsa a baya-bayan nan sun faɗi haka ba. Ya ce wa fi dhalika nadhrun min wujuhin. Ya ce cikin cewa garin nan fa'in taƙiya ce, cewa mutanen nan manzanni ne daga Annabi Isa, ta ce tsakani da Allah akwai maganganu, akwai abin dubawa. Ko babban malamin musulunci na zamanin mu nan, Associate Prof Muhammad Thani Rijiyar Lemu hafizahullah, a cikin shahararren littafinsa na tafsiri da ya wallafa, ya yi ƙoƙarin tarjama shi da Hausa, shi ma ya yi ƙoƙarin nuna wannan ainihin bayanin wuju, amma maganganun Ibn Kasir shi ma ya kwaso ya fassara. To maganganun na da ɗan yawa, amma a taƙaice abu na farko suka ce abu ne sananne a wajen Nasara, tunda a wannan lokacin gari ne na Nasara, mutanen da ake maganan sun kai wannan ainihin saƙo mutane ne da ake da'awar mutane ne daga Annabi Isa. Suka ce min al-ma'lum inda Nasara anna ahlan Antaqiyya qad aslamu indama dhahaba ilaihim al-hawariyun. Waɗannan mutanen Annabi Isa tatattun mabiyan sannan lokacin da suka je garin Antakiya, tsakani da Allah tarihi ya nuna mutanen sun musulunta, ma'ana sun bi hawariyun. Wannan ya sa tarihi bai nuna an halaka mutanen garin Antakiya ba. Yana cikin manyan garuruwa da har a yau 'yan mishan ke ƙoƙarin cewa nasu ne, suna da tarihi. Sannan amma waɗannan mutanen da aka ba da labarin alƙaryansu a nan, ai mun je a ƙarshe Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin min as-sama' wa ma kunna munzilin, sai in kanat illa sayhatan wahida fa idahum khamidun. Kenan su an halaka su, kenan ba su ba ne waɗancan. Ina fatan fahimta. Sannan suka ce waɗannan manzanni guda uku, Ubangiji ta'ala da kanshi ya ba mu labari cewa shi ya aike su, ko wadrib lahum mathalan ashabal qaryati id ja'aha al-mursalun, sai ce id arsalna ilaihim usnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bi thalithin. Allah da kanshi ya ce shi ya aike su. Kaga wannan ya nuna ba manzanni ba ne daga Annabi Isa. Mun gane da kyau ko? Sannan mutanen alƙarya cikin tuhuma da suke ma mutanen nan, ai sun ce da su me? Ma antum illa basharun mithluna, ko ba kowa ba ne face mutane irinmu. Saka ce to wannan cewa su ce musu mutane irinmu, wannan dama kafirai ne ke gayawa annabawan Allah, kai ba kowa ba ne face mutum irinmu. Amma an dama sun san wani mutum ne ya aiko shi, ai dama mutane ne, ba za su ce musu ma antum illa basharun mithluna ba.
Ina fatan fahimta. To da dai maganganu da yawa ko dalilai da yawa da ke ƙoƙarin nuna cewa lallai ba birnin Antakiya ba ne, sannan kuma mutanen nan manzanni ne daga Allah kai tsaye. Wancan bawan Allah kuma wallahu alam sunan shi kenan Habibun Najjar, ba sunan shi ba ne. Shi dai Allah ya ce waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Abinda Allah ke so mu fahimta shine kissa ga manzannin Allah masu wa'azi da littafin Allah sun zo sun yi wa'azi a wani gari, mutanen garin sun tubure, mutanen garin sun taurare, mutanen garin sun ƙi karɓa, mutanen garin sun zage su, sun ci musu mutunci, sun wulaƙanta su, har sun nemi masu kai musu farmaki. Da wani bawan Allah ya zo ya kawo musu ɗauki ya tallafa musu, suka fara da kanshi, wannan kaga shi waliyin Allah ne, suka kashe shi, suna kashe shi Allah ya ɗau fansa a kansu. To wannan sai ya nuna maka cewa duk lokacin da kaga ana wa'azi tsakani da Allah, ana karanta ayoyin Allah, ana bayani, ko da abin da ake faɗan nan ya zama ya shafi laifin da kake yi, to kar ka ɗau karan tsana ka ɗora ma mai wa'azin, kar ka nemi ka kaiwa mai wa'azin nan farmaki, ballantana ka ce za ka kashe shi. Domin Allah ta'ala ya faɗa a hadisul qudsi da manzon Allah ya bayani, ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Ya ce duk wanda ya adawa da majibincin al'amarina, waliyina, wanda ya riƙe addini sau da ƙafa. Ce dube su masu guntayen wandon nan, za a ɗauki wandon ƙanin shi ya sa, wannan kuma izgilanci ne, za mu ji a gaba. To duk wanda ainihin zai yi wa mai wa'azin musulunci izgilanci, ya zagi mai wa'azin musulunci, ya nemi ya kai mai farmaki, to yana faɗa ne da Allah kai tsaye, kuma ya guji abin da zai biyo bayan shi. Saba wa sunnar Manzon Allah kuma da saba wa umarnin manzon Allah, Allah ya fi nassanta mana ƙarara, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri, masu sabawa umarnin manzon Allah, ya ce a yi alaula, wanke kowace gaba so ɗaya ko so biyu ko so uku, kai ka zo ka wanke so huɗu, ka ɗauka ai ba komai, wallahi akwai komai. Ina fatan fahimta. Ya ce in za ka shiga ban ɗaki ka shiga da ƙafar hagu, kai ka zo ka shiga da ƙafar dama. Ko da za ka shiga ce ban ɗakin nan da ka shiga da wace ƙafa ka shiga, wallahi baka ma sani ba, ka manta, saboda hankalinka ma baya jikinka, baka ma hararo inda zan shigan nan mai annabi ya ce. Ka zo ka shiga masallaci sai ka tsaya ba gama shiga mace, bawan Allah wannan masallaci da ka shigo da wace kafa ka shigo? Sai ka tsaya ce to ko da kafan dama ne ko da kafan hagu ne. Ka zo sa wando sai ka da kafa sa wandon ka ka daure igiyan mazargi, ya ka ce wannan sa wandon da kai wace kafa ka fara sawa? Muna gane wannan? Muna la'akari da irin waɗannan abubuwa. Ka zo cin abinci kana ta hiranka kana surutu, ka fara yankan abinci ka fara kai loma, ka ce bismillah baka ce ba, oho ka manta. Cin abincin turawa kuma suka ce idan za ka ci abinci da za ka abin nan sai a kawo maka wuƙa da fake cokali mai yatsu. Wai in ka zo ko doya ce ka riƙa ɗan yanka ta da 'yar wuƙan nan, sai ka ɗan tsikari doyan da hannun hagu ka kai baki. Condemn.
No. No.
Muna maka sannu da zuwa. Idan nama ne za ka ci, eh ga wuƙa nan dama an tana maka, sai ka ɗan yanka daidai kai baki. Amma kaiwa bakin sai su ce wai ka tsokalo shi da hannun hagu ka kai baki.
An gama mai wahala, yankan ne mai wahala.
Wai yankan ne mai wahala, sai aka ce ka yanka da hannun dama, amma kaiwa baki sai ga ya riƙe abubuwa guda biyu.
To wannan ba wannan ba, sai ga mutum a teburin mai shayi ya riƙe kofin shayinsa da hannun dama, ya riƙe biredin shi da hannun hagu, wai duka hannayen yana kaiwa baki. Kai wani irin musulmi ne? Ya karɓi shayi da hannun dama, ya gutsuri biredi da hannun hagu. Wallahi falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi. Manzo Allah ce la ta'kulu bishimal fa inna ash-shaytana ya'kulu bishimal. Kar ku yadda ku ci wani abu ku kai shi bakin ku da hannun hagu, saboda shedan iblis lalatacce shine mai ci da hannun hagu. A wata riwaya ce wala tashrabuna biha, haka nan kar ku sha abin sha, ko da Coca Cola sai ga mutum ya buɗe Coca Cola yana ta kaiwa da hannun hagu. To sai Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amri, masu sabawa umarnin manzon Allah su shafa ma kansu ruwa, su ji ma kansu tsoron abin da zai iya biyowa baya, domin ɗayan biyu zai faru da su in suka yi wasa. An tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim, ko dai wata gagarumar fitina ta afka musu a nan duniya saboda sabawa manzon Allah, kamar yadda ya faru da mutanen nan da manzon Allah ce ku tsaya akan dutsen nan kar ku sauka ranan Uhudu. Ko me kuka gani ana, ko da kun ga suna ɗaukan mu ko tsuntsaye na ɗaukan mu na sama da mu na makawa, kar ku sauko sai in ni na ce ku sauko. Amma da suka sauko me ya faru? Sai aka samu damuwa. To saboda haka shi manzon Allah biyayya ake masa, kuma biyayya da ake wa manzon Allah biyayya ne ba kaidi. Allah ka sa mu cika da imani. Ko kuma in Allah ya bar ku ya muku talala, kuna ta saban Allah, kuna ta saba wa manzon Allah, Allah ya bar muku ya muku talala har ku mutu, wata musiba ba ta same ku ba sanadiyan sabawa manzon Allah, to kuma akwai azaba mai raɗaɗi da jiran ku. Saboda Allah ta'ala ya turo manzon Allah a masa da'a ne, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta, haka ne ba? Illa liyuta bi iznillah. Kuma a kan gaban shugaban su gaba ɗaya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To nan wurin sai suka ce waɗannan dai manzanni ne na Allah, kuma sun isar da saƙon Allah, har ma suka samu wani mabiyi wanda ya amsa kira. A wannan tarihin gaba ɗaya kakaf ga su manzanni har uku, amma mutum nawa ne mabiyansu? Mutum ɗaya. Kuma dama manzo Allah ya faɗa ce za a zo ranar kiyama ka ga wani annabi ‘yan mutanen shi kaɗan, ka ga wani annabi mutum ɗaya ne ma ya bi shi. Wani annabi haka zai zo ya gama wa'azin shi na shekara da shekaru, amma ba kowa da ya bi shi. Kai, an yi arna da fa, ko ba gaba ne ba? Ya ce amma ni zan fi kowa yawan mabiya, wataƙila saboda zamaninsu ya fi na kowa tsayi, shi kuma shi annabi ne na duka duniya. Ya ce kowane annabi ana ɗan tura shi zuwa ga wajen jama'ansa ne, ɗan tsukin al'ummansa. Shi yasa a lokaci da sai ga akwai annabawa da yawa a lokaci ɗaya, a zamani ɗaya a duniya sai ga akwai wani annabi a wancan yankin, akwai wani annabi a wancan yankin. Nassin Qur'ani mai tabbatar mana da wannan. Baƙin Annabi Ibrahim da suka zo, da suka gama maganganun da su yi da shi, suka yi ɗan busharan da za a yi, za a haifi Ishaqa. Me suka ce da qalu inna ursilna?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Bayan ya ce musu ma khatubukum ayyuhal mursalun, ko shine sai suka ce a'a. Yace to meye labarin ku bayan kun gama da duk sun zo ne baki a siffar mutane? Ba mu yi magana da zuwa? Okay, muna magana na mata ne.
Na mata ne.
Na mata ne. Da muka ce Jibrilu na da yana iya sajewa ya zama mutum, amma da izinin Allah. Dukkan ku nan kun san haka. Hadisin Umar dan Khattabi wanda ke cikin Buhari da Muslim, wanda Imam Nawawi ya kawo cikin ƙaramin littafin nan Arba'un Nawawi, hadisi na biyu da ya ce innama nahnu julusin bainama nahnu julusin inda Rasulillah idh tala alaina rajul. Kun san hadisin ai. Ya gama tambayoyi akan musulunci da tauhidi da imani da tsayuwar da tashin kiyama da ihsani da waye. Can bayan ya ta manzo Allah ce ya Umar atadni mani sa'il, ka san waye mai tambayan nan?
San shi ba ya Rasulullah, Allah da manzo suka sani. Sai ce fa innahu Jibril, ai Jibril ne, atakum yuallimukum dinakum.
Jibril. Dinakum.
Ya zo ne ya kawo muku ziyara din ya ƙara wayar muku da kai akan lamarin addinin ku.
Na'am.
To mala'ikun nan sun zo gidan Ibrahim, Annabi Ibrahim, a sifan mutane. Har yana ganin su yayi me? Ya sheƙa garki, ya je kamo ƙaton rago ya yanka, ya je magasa, ya gasa, ya gyara, ya kawo musu. Sai ga ruwan sanyi da ya kawo musu ɗazuma ba su sha ba, naman rago ba su ci ba. Sai ce kai, ko su irin mutane ne, duk bakin da ne a gidan nan na ba su abinci suna ci, ko kuma kun ƙi ci, ko su waye? Sai suka mishi dariya, aka ce wannan Jibrilu ne, wannan wani ne, wannan wani silla shi ne kuka. To a ƙarshe dai sai suka ce me? Ai daga nan wurin an aike mu zuwa ga jama'an nan lalatattun nan, su ne mutanen Annabi Lot. Kaga ya nuna cewa Annabi Ibrahim na nan a duniya yana matsayin annabi, ga kuma Annabi Lot a can wani yanki shi ma yana a matsayin annabi. Amma nassin Qur'ani na nuna kaman Annabi Lot ai ya taba zama tare da Annabi Ibrahim.
Na'am.
Don akwai aya da ce fa amana bihi Lot.
فآمن له لوط.
Eh?
فآمن له لوط.
Sai Lut yayi imani da kira da wa'azin Annabi Ibrahim. Na fatan fahimta.
Na'am.
To kaga shi ya taba zama dan gidan Annabi Ibrahim, kamar yadda ana cewa wanda ya zama dan gidan Annabi Musa nan, kamar mai tambayan dazu, an ce sunan shi Yusha'u. To amma shi Lut annabcin shi ya tabbata. Ina fatan fahimta.
Na'am.
Allah sa mu dace da alheri. To saboda haka wannan na nuna mana, wannan kissa na nuna mana mu yi imani da karantarwar musulunci, ka yi aiki gwargwadon iko. Wanda ke wa'azi, in ya yi wa'azi akan abin da kake yi na ba daidai ba, ka yi ƙoƙari kawai ka bari. Ko da suna da yawa, yau ka ɗan bar guda ɗaya guda biyu, gobe ka ɗan bar guda ɗaya guda biyu, shi ne zaman ka lafiya. Amma shi ba shi ya karzo man ba yi kora ta yamma ba ba shi ba.
Ba ma ba shi ba.
Kora ta yamma ba ba shi ba.
Na'am.
An yi wa'azi a kan lewaɗi da daddare.
Na'am.
Wani kawai washe gari sai gashi ya ɗauko ɗan sanda ya zo yana neman mai wa'azin, wai yana mishi shagube ne, yana mishi habaici ne. Ba kira sunanka ba, mai wa'azin nan ma bai taɓa ganin ka a duniya ba sai a ranar. Kaga ya tona asirin kanshi. Allah ya sa mu dace da alheri. To wannan kissan na nuna mana ashe ana iya, Allah na da ikon ya tura annabawa biyu uku a lokaci ɗaya, kuma gashi har su uku duk wa'azin sunan, amma mutum ɗaya suka samu, shine wancan bawan Allah wanda a ƙarshe ma a gaban su aka kashe shi. To amma kisan shi ya jawo ma mutanen kuma bala'i. Ba san ce mun camfe ku ba, mun camfa ku ba, to su suka jawo ma kansu bala'i. Shi yasa ce da'irukum ma'akum, ai camfin ina nan a jikin ku, ai ku ne zai kare a kanku in ma wani abu ne, saboda ku za ku jawo bala'in da kanku. Aya ta gaba.
يا حسرة على العباد.
Na'am.
ما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Ma yatihim Sake karantawa.
من رسول.
ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce ya hasaratan alal ibad, ya hasara, ya nadama, ya taɓewa akan wasu bayi waɗanda idanunsu ke rufewa. A yi musu wa'azi, a yi musu gargaɗi, a yi musu nasiha, a ce liwaɗi ba kyau, a ce karta ba kyau, a ce lido ba kyau, a ce ba kyau, ba kyau, su ce kawai shan taba ba kyau, su ce sai an karanta musu ayar da ta kira sigari. Inna me sunan taba nan ne da na da akwai Benson, akwai Aspen, akwai wa, sai an kawo inda ayan da ta ce inna Aspen wa. Karka yaudari kanka dan uwa. Duk abin da ke da kyau ba za ka so kar ɗanka ya ganka kana yi ba. Duk abin da ke da kyau ba za ka so babanka ya ganka kana yi ba. Ina fatan fahimta. Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali ilayhi nas. Duk abin da laifi ne za ka ji yana maka kyama, yana maka kaikayi, kai kanka zuciyanka za ka kana jin kaikayin abin, sannan kuma kana kyaman a ce mutane sun ganka lokacin da kake yi. Idan ka ga mutum na shan taba a filin Allah, sararin subhana, bai damu kowa ya gan shi ba, To wannan ya riga ya kwashe kayan shi a gaban Allah, ya kwashe kayan shi a gaban manzon Allah. Shine ka'idan idza lam tastahi fasna ma shita. In har baka jin kunya, to yi abin da ka ga dama. Wannan ya kai matakin yana yin abin da ya ga dama kuma kenan. Amma duk wanda ya san mutuncin kansa ba zai sa babbar riga da haula da rawani ya zauna yana shan sigari. Zai yiwu? Basarake da yake in ya jarabta shan sigari, dan Allah don iya shan, zai zo ya hakimce akan karaga, ga alkyabba, ga waye ga waye, ana takawan ka lafiya, ce ko a kunno mishi sigari. Zai yiwu? A daina kawai, don abin da aka ce ba daidai ba ne, kawai ka daina ka zauna lafiya. To sai Allah ke ce ya kai ciwo da nadama da zai faru ga waɗansu bayi. Ma yatihim min rasulin, irin bayin da dukkan wani manzo da dukkan wani mai wa'azi da ya zo garin su wa'azi, illa kanu bihi yastahzi'un, sai ka samu suna masa izgilanci. Wannan aya na nuna mana shi izgilanci haramun ne, izgilanci haramun ne. Mutanen da suke neman a musu bayanin wa ya kashe musu dan uwa a Suratul Baqara.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Na'am.
قالوا أتتخذنا هزوا؟
Na'am.
قال أعوذ
Amma Allah sarki ba shi da ɗa da zai gaje shi in ya mutu. To lokacin da aka ce wani ba shi da ɗa da zai gaje shi, amma akwai ɗan wansa na nan da rai, ko a shari'ar mu ta musulunci ɗan wannan nashi shine magajin shi, ya kuma cinye kuɗin duka. To wannan ɗan wan sai ya ga ga ƙanin mahaifinsa ko ainihin ɗan ƙanin shi, ya ga gawan baban shi ya tara dukiya ya jibge, amma kuma har yanzu ya ƙi mutuwa. Shi kuma yana son ya shiga cikin gari shi ma ya ci gaba da fantamawa da tare da 'yan birni. Yana ganin matasa irinsa yadda ke fantamawa, shi kuma ga mai gadi ya tsare ko ina ya ƙi mutu. Kawai sai laɓaɓa kawai ya bi dare ya ƙarasa dattijo, ya ƙarasa tsohon, ya je danne shi da filo kawai, ya yi ta harbe-harben ƙafa har ya mutu. Sanda ya tabbatar ya mutu sai ya ƙyale shi. Cewa ya danne shi da filo ni na faɗa, ina fata fahimta. To bai tsaya nan ba, ya kinkime shi kuma ya jahi cikin dare ne, ya kai shi kofan gidan waɗansu mutane, ya je jefa gawan a wajen. Kaga bayan ya kashe shi ya sake ya haɗa wani sharri. Da gari ya waye, wane ne ya cancanci ya bi alhakin jinin wannan bawan Allah? Shi ne, saboda shi ne ɗan baffansa, saboda shi ne me? Shi ne ɗan ɗan uwansa ko? Ibn akhihi. Wannan baffansa ne wanda aka kashe. Sai ce ku mutanen gidan nan ina tuhuman ku da kashe min baffa, wallahi ba za ta sabu ba. Shi na Allah Allah dai wannan wuta ta kwanta ya je ya rufe ciki akan dukiya. Amma sai fara da rikici irin borin kunyan nan. Suka ce Allah ya sani su ba su kashe shi ba, ba su suka kashe ba. Aka yi ta rigima. Yan uwan shi irin yan uwa na nesa da na can da na can sai aka haɗu da shi, wallahi ba za ta yi ba, wallahi ba za ta yi ba. Sai wannan ya zaro takawai, wannan ya ɗauko taɓarya, wannan wayancan shi ma nan da nan yan uwan suka fito. Sai aka samu waɗansu dattijai bayan Allah masu hankali a cikinsu, sai suka kira su.
A daidai wannan lokacin ba.
Allah rama ya ce a daidai wannan lokacin, amma irin matasanmu na yanzu nan ai sai a hankali. Suka za su bige dattijan ma ba su ma sani ba. Allah shirya mana matasanmu. Sai dattijan nan ko dattijan nan suka ce mu, kun ga dan me za mu yi faɗa da junanmu, dan me za ku ke ƙoƙarin ku kashe kanku? Shi mai mutuwa ya mutu ku, in ko fara saran junanku gawakin za su yi yawa ai. Amma tunda muna da annabin Allah a garinmu, Annabi Musa kenan, kuma kalimullahi mai magana da Allah kai tsaye, to mu je wajen shi mana, mu roƙe shi ya roƙi Allah, Allah ya bayyana mana da waya ya kisan nan. To da wannan maganan dattijan nan, don amfanin dattijai kenan a cikin al'umma.
Kar su bari abu ya lalace. Sai Allah ya yayyafa ma wannan bala'i ruwa, sai suka ji Annabi Musa suna faɗa mishi kuwa, sai Allah ce ka gaya musu su je su samu saniya su yanka, sannan su jira further directives. In suka yanka saniyan, sai su ce to mun yanka, sai su jira kuma me umarni na gaba. Yana ce da su, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Dangane da mutuwan dan uwanku, Allah ya ce in gaya muku yana ba ku umarni ku yanka saniya. In kun yanka, sai kuma ku jira umarni na gaba. Suka ce, kai haba Musa, me yanka saniya kuma? A tattaki zuna huzuwa, izgilanci zaka mana? Dan kawai mun zo wajenka ka mana bayani, sai ka nemi ka mana izgilanci. Sai ce annabin Allah ko annabawa ba sa fusata nan take haka, sai sun yi ƙoƙari sun kai ka, sun nuna maka gaskiyan gaskiya, su tabbatar ka fahimta. Suna faɗin haka sai ce, a'udhu billahi ana kuna min aljahilin. Sai ce ina roƙon Allah, ina neman tsari daga Allah in kasance cikin jahilai waɗanda suke yi wa mutane izgilanci. To shi yasa muka ce sai ka ja layi a wajen, ashe izgilanci ba abin kirki ba ne. To nan wurin shine Allah ce ya hasaratan alal ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Bayan Allah da Allah ya ce nadama ta tabbata kansu, hasara da tabewa ta tabbata kansu, su ne masu yi wa dukkan wani manzo mai wa'azi da ya zo za su mishi izgilanci, a mishi ya kira. Mun san ya kira ko? A dan makala murya ya kira shi. Stars. To ba ga wani ba ne gajeren wando ne sa wannan ƙanin shi. Allah ka gafarta mana. Duk wani abun da za ka yi don ka tijara wani, ka wulaƙanta wani, ka mai izgilanci, ka nuna shi ba kowa ba, to ka guje shi, saboda izgilanci haramun ne. Allah ce mai a gaba.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Allah ta'ala ce masu yi wa masu wa'azi izgilanci da rashin kunya da rashin albarka da cin mutunci da wulaƙanci, alam yarau, ba su gani ba ne ko ba su da labari? Kam ahlakna qablahum min alqurun, taron jama'a da suka rayu a karnoni da yawa, shekaru aru aru a baya, waɗanda suka yi wa annabawa rashin mutunci da rashin albarka, suka yi wa masu wa'azi izgilanci, ba su ji labarinsu ba ne? Ba su ga abin da ya same su ba ne? A halakna, mun halaka su ai. Duk jama'an da aka turo musu annabi suka yi wa annabin wulaƙanci da cin mutunci da rashin albarka, ya ce in fa suka ci gaba da yi, ƙarshe abin da zai biyo bayan su shine me? Shine Allah ya dammara su. Shi yasa ai waɗancan mutane alƙalin da muke magana suka ce a'a, mu fa mun fara canfa ku, domin duk irin kunnan masu azinin da sun zo a ƙarshe za ka ga an halaka garin, kar ku ja mana garinmu ya kama da wuta. Suka ce an kun ga garin ku ya kama da wuta, ko kuka jawo. Amma tun da Allah ya turo mu, to ku riga ku karɓi wa'azi kawai ku zauna lafiya. Ku karɓi wa'azi ku zauna lafiya. Ku bijire ma wa'azi, Allah ba zai bar ku ba. To sai Allah ta'ala yake cewa ai karnoni da ma'ana shekaru aru aru, mutanen da suka rayu a shekaru aru aru a baya cikin tarihi, qablahum, kafin waɗannan masu yi wa manzanni da masu wa'azi izgilanci, ba ku da labarin su ne? A halakna, mun halaka su ai. Annahum ilaihim la yarji'un, kuma har yanzu babu ɗaya daga cikin waɗanda muka halaka da ya dawo. Labarin Annabi Musa da Harun da Fir'auna a ƙarshe me ya faru? A ƙarshe ba Allah ya sa Annabi Musa da jama'ansa su bar garin ba, kuma da daddare ko kuma su bi hanyar teku. Suna tafiya sai ga ruwa a gabansu, kogin Nil.
Fir'auna kuma da jama'a sun samu labari, ya fito, ya samu batan basira har da shi. Shi ba sarki, kai sarki da ya kamata ka zauna a gida ka ce ku je ku kawo mun wani. Allah ya ji kan baban gida ba don ya mutu ba, Ibrahim Badamasi baban gida.
Na'am.
Aka ce lokacin da Anini ya addabi jama'a, wanda suka sani sun san maganar da nake, Lawrence Anini, lokacin da ya addabi jama'a, da inspector general na wannan lokacin ya zo ganin baban gida kan wani abun nan, sai ya ba shi appointment din. Yana zuwa, kafin ya fara magana aka ce sai baban gida ya ce mishi, "Where is Lawrence Anini? Where is Lawrence Anini?" Tun da ya ji wannan magana, sai oga ya fita harkan shi kawai. Ya san ba zai sake sauraron shi ba ya danko in ba ya kamo Lawrence Anini ba. To ai daga wannan ne kuwa suka fita, suka kai goro, suka kai mari, suka yi amfani da dukkan intelligent report da za su yi amfani da shi sanda suka kama shi. Ko ba ka bane ba?
Wuri yake samu kenan.
Ashe wargi wuri ya samu.
Gaskiya.
Na'am.
Saka da alkai.
Alam yaro akam ahlakna qablahum min alquruni annahum ilayhim la yarji'un. To irin waɗannan mutanen, to da Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa ya tafi ta abin nan, suna zuwa bakin rafi, Fir'auna kuma ya fito, ga tarin jama'an Fir'auna na biyo su. Annabi suna zuwa bakin rafi, jama'an Annabi Musa da suka juya suka ga ainihin bala'in da ke zuwa, sai suka ce inna lamudrakun, shikenan za a zo a riske mu a nan, a kama mu, a yanka mu gaba ɗaya. Mai Annabi Musa ya ce da su? Ya ce
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Annabi sai kalla, ba za ta sabu ba, ba haka bane, ba wani inna lamudrakun. Kawai don kun ga kogi a gaban ku, kogin na waye?
Allah.
Waye ce mu zo ta nan?
Allah.
Allah na nan ai. Sai ya ce kalla, ba zai yiwu ba, ba riske mu ba. Inna ma iya rabbi, wallahi Ubangiji na tare da ni, sayahdiyan, wallahi zai kawo mana mafita. Sai ya ce musu me?
فأوحينا
Bi asaka alhajar, wannan sandan naka, doki ruwan nan, doki kogin da sandan, ka ga abin da zai faru. Yana dukan kogi, sai kogi kawai ya
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Sai ga kogi kawai ya nade kamar tabarma, kaga yadda ruwa ke nadewa, ya ba da titi fetal, manya-manyan titi mai layi 12.
Na'am.
Titi yanzu ba gashi ana so a ƙara ko layi biyu bane ko abin nan, shekara da shekaru har yanzu ba gama ba. Allah ya sa a gama lafiya. Suna ƙoƙari ko? To Allah ya ƙara musu ƙoƙari.
Amin.
Idan aka ba da aiki to sha sa ido.
To.
Ko ba haka bane ba? Idan wani ba daidai ba, a sa yayi daidan dole. In ba zai yi daidai ba, a karɓa aikin a ba wanda zai yi daidan. Na'am. Sai ga teku ya zama titi kawai, ba taɓo ba, titi sosai mai kyau. Ya ce mu shiga mu tafi. Annabi Musa sun kai can tsakiyan kogi ko kusan fita, amma fa a titi. Fir'auna ya kawo bakin rafi, yana zuwa sai ce tun da kuke ko a tatsuniya aka ce mu kogin Nil zai nade ya zama nan, kun taba jin labari? To yau kogi ya san ni dan zo da kaina, sai ya nade. In ban da batan basira, me yasa zai nade tun kafin ka zo? Da ba sai ya riƙe maka su ba, sai ka zo ka kama su kawai. Ce mu shiga a zo da su, maimakon ya kafa karaga a wajen, sai shi ma ya shiga. Suna shiga, Annabi Musa da jama'a suna cikin tsakiyar ruwa. Sai Allah ce ma ruwan naɗe kawai. Sai ruwan ya naɗe kawai.
Ya warware.
Sai ya warware, ba ya naɗe, sai ya warware ko? Mai ya ƙare. Allah ya saka muku da alheri. To a taƙaice, waɗannan mutanen da aka hallaka su tare da Fir'auna, fa hal tara lahum min baqiya? Kaga wani a cikin su ya saura bai mutu ba? To cikin waɗanda aka kashe su a zamanin Fir'auna, da wanda aka halaka su mutanen Annabi Shu'aibu, da mutanen Annabi Lutu, da mutanen Annabi Hudu, da mutanen Annabi Salihu, da dukkan wanda suka kangare Allah ya halaka su, sai Allah ta'ala ya ce da mu anan, annahum ilaihim la yarji'un. Ai ba za su dawo ba, ai ko za su dawo?
Wallahi ba za su dawo ba, sai can kuma. To saboda kar ka bari hanyar da za ka bi ka je lahira ya zama hanyar ta sabon Allah ne, dirka ke ka Allah zai, Allah ya kiyaye. Shi yasa in aka zo aka maka wa'azi, karɓa. Aya ta gaba ce me?
وإن كل جميع لدينا، وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Ya dawo can.
Ya ce wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun.
Na'am.
Allah ya ce ai kullun gaba ɗayansu, da su waɗancan da aka yi ta halakawa tuntunin nan, ƙoronar madiya ɗin nan, da ku na yau, da wanda kuma za a yi su gobe ko jibi, gaba ɗayanku jami'un ladaina muhdarun, gaba ɗaya gare mu za a halarto da ku.
Na'am.
Mana Allah na gaya mana duk waɗanda aka hallaka da waɗanda ma suka bi Allah suka mutu lami lafiya, to duka dai za a halarci gaban Allah ranar alkiyama. Wannan halartar gaban Allah kuma ranar alkiyama, kamar yadda manzon Allah ya ba da bayani ce wannan rana rana ce ta tashin hankali, rana ce wanda akwai tashin hankali a ciki, domin Allah zai biris ne da mutane a farfajiyar kiyama. Ga rana ta matso, an matso da ita kusa kusa, kwakwalen mutane na tafasa, zufa na gangara na taruwa, mutum ya tsaya cikin gumin shi. So da kansu mutane su ce, kai, tsaye wannan fa ta kai tsayewa, mu nemi wanda fa zai cece mu. A ruga a je wajen Annabi Adam, a ce ya abal bashar, ya kai baban mutum, kai fa Allah ya fara halittawa da hannunsa na mulki da ƙudura. Mana Allah ya halitta ka da hannunsa, ya sa mala'iku suka yi maka sujada suka gaida kai, ya zaunar da kai a gidan aljannansa. To yau ga mu a wani yanayi, roƙi Allah ya yi haƙuri ya zo ya yi hisabi. Ya ce duk abin da kuka faɗan nan Allah ya mun, amma kuma ya bani wata doka wanda na kasa riƙe dokan. Ya ce min kar in kusanci wata bishiya, ya zaunar da ni gidan aljanna, ya ƙera min mata. Wa ya ƙera masa Hawwa'u? Na'am, Allah. Me sinadarin halittar ta ita? Ƙashin haƙarƙarin Adamu. Shi Adamu me sinadarin halittarsa? Ƙasa.
Ƙasa.
Sauran mu kuma fa 'ya'yansu?
Ruwa.
Wani ruwa mai ƙazanta, ko ba ga wani. Allah sarkin halitta, Allah sarkin da ya isa. Ya bani dama na zauna a gidan aljanna, in ci komi, in sha komi, in ɗau in saka dukkan tufafin da na ga dama. Amma ya ce ga bishiya ƙwara ɗaya can kan in je kusa da ita, amma ban daure ba, shaidan ya zamar min da ƙafa na je na ci. To ban sani ba ko wannan laifin za a bankaɗo shi yau. Ba zan iya ba. Ya ce ku je wajen Nuhu, shine ya yi gwagwarmaya, shine farkon manzon Allah a ban ƙasa, kamar yadda muka faɗa ran nan. A je wajen Annabi Nuhu, shi ma ya ce eh lallai ni ne banzan Allah na farko a ban ƙasa. Na yi gwagwarmaya da mutane shekara 950 na wa'azi, amma fa ni ma akwai matsala. Da suka bani haushi sai na ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin da yara, sai na yi wata addu'a na ce kowa a halaka shi. To aka halaka duniya baki ɗaya, da wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda bai ji bai gani ba, duka aka halaka kowa da kowa. To ban sani ba yau da tantabaran da tana kiwonta tana yawonta ruwa ya cinye, da ragon da bai san na yi wazi ba ruwa ya cinye shi, da mutanen da ban je wajen su ba. To ya za a kasance yannan? Ya za ta kasance yau? Na'am.
Za ta kai? Ina ta harka na can.
To Annabi Nuhu dai, na'am, lokaci.
Ai ban taɓa. Annabi Nuhu ne shi ma ya ce ba zai iya ba, a je wajen Ibrahim shi ma ya ce ba zai iya ba, ya ce ya yi waɗansu maganganu a duniya, shi ma ba zai iya ba. A je wajen Musa ya ce ya mari wani bagibde, zai rena mishi hankali, ya kwaɗa mishi mari, sai gashi ya faɗi ya mutu.
Fawakazahu Musa.
Ka san mala'iku, ka san annabawa ba takalibis ba ne, suna da tausayi, suna da haƙuri, suna da taimako, suna da tawazu. Amma an ka zo musu a kai ba na Allah ba, za su koya maka hankali.
Fawakazahu Musa faqada alayhi.
Da ya mishi ba daidai, fa wakazahu Musa fa qada alai, ya mishi wani kutubo, sai gashi ya faɗi ya mace. Shi to yau ban sani ba ko za mun wannan bin diddigin. A joji Annabi Isa ya ce wai ina, ni ba zan iya ba, yan mission sun ce ni Allah ne, ni shari'a na special ne, sun ɗauki mukamin Allah sun bani, ina san inda za mu ƙare yau. Sai Annabi Isa ce kai kun ga duk in za ku gama zaga filin nan ba wanda zai iya sai mutum ɗaya, ku daina wannan yawon, ku je wajen Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Fa innahu qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Shi wannan kan shi zai iya, shi ne mai fada yau, shi kadai shi zai iya wannan. To kai a bishi ka kasance cikin al'umman Annabi Muhammad.
Na'am.
Yadda manzon Allah ya zama dan gatan Allah, haka kai ma kake dan gata cikin mabiya annabawa, saboda annabinka ya fi kowane annabi daraja, don haka kai ma ka fi sauran mutanen daraja, amma ka bi Allah. Kawai abin da Allah ke so a wajenka, ka bi shi da taƙawa, ka yi masa biyayya, ka yi wa manzon Allah biyayya. Annabi Muhammad ana zuwa wajensa shi ma zai faɗi ne ya yi sujada a ƙarƙashin al'arashin Allah, ya yabi Allah, ya yi wa Allah kirari. Ya ce kalmomi da zai amfani da su a ranar bai ma san su ba, shi ma a ranar ne Allah zai sanar da shi su. Wane mutum? In ya yabi Allah, ya yabi Allah, yawa Allah kirari, sai Allah ya ce ya Muhammad. Malamai suka ce jalayi a wannan hadisin a daidai wajen. Ka je ka duba duk inda Allah ke magana akan Annabi Muhammad, in zai kira shi ya taba ce mai ya Muhammad a nan duniya? Sai dai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ko ba gaba ne ba? Amma a lahira don ka gane ranan ba kowa mai mulki sai shi kadai Allah. Saboda haka Annabi Muhammad ma da sunansa na yanka Allah zai kira shi, sai ya Muhammad irfa ra'sak wa qul tusma wasal tuta washfa tushaffa. Ka yi magana za a saurare ka, yau ka isa ka yi magana a saurare ka, an ban da kai ba wanda zai isa yi magana. Kai roƙa a baka, ka nemi ceto a baka daman ceton. Sai ce ya Rab ummati ummati ummati.
Allahu akbar.
Ba zai ce Fatima ba fa, yarsa ko Ruqayya ko Zainab ko Umm Kulsum ko Ibrahim ko Abdullah ko Al-Qasim. Sai cewa ummati. Kaji shugabanci kenan, al'ummata, jama'ata, ba ‘ya'yana ba, ba matana kaɗai ba, ba ‘ya'yana kaɗai ba, al'ummata. Sai Allah ce to ka yi haƙuri, ga albishir na farko, al'ummanka zan ba da tikitin shiga aljanna ga mutane 70,000 ba tambaya. Kun gane kuwa? Ba ko magana, ko me sunanka ba za ce ba, za a buɗe ƙofa ne kawai ce ku shiga. Wannan tikitin shiga aljanna na mutane 70,000, Allah sa ina ciki. Allah rama kai ba.
Yanzu aka yi magana. Malam nan jami'a ke.
To shi kenan, ai wannan na ga tikiti ne za bayar, ba na shigan gaba ɗayan nan ba ne. To a zamanin manzo Allah nan gaba ɗaya kakaf wanda muke da tabbas yana cikin mutum ɗaya ne.
Ba mun ce ba su da yawa ba, ai mutanen Annabi ne ai. Amma wa ake da tabbas yana ciki? Mutum ɗaya ne tak. Watakila kana ciki, watakila ina ciki, watakila muna ciki, amma ba mu sani ba, kuma ba mu da tabbas, kuma ba mu isa mu ce muna ciki ba, sai dai mu ce muna roƙon Allah ya sa muna ciki.
Ji ka'idojin shi.
Ko mai tambayan ka ba za ce ma tambaye ka ba, kawai za a buɗe ƙofa na ce ku shiga. Shine first class shiga aljanna. Ba an ka je ka shiga jirgin sama akwai business class ba? Yan business class ɗin a raba muku ruwa, su a ba su juice, ko da kuke baya sai a ba ku ruwa, ko da suke wannan ɗan mutum 12 nan sai a ba su kaza, a ba su abin nan. Amma corona ta hana yanzu nan, ko ba ga wani corona ta hana yanzu nan, corona protocol. Eh, ni ban kira sunan mutum ba yanzu nan. Protocol na corona sun ce wai ba kar a bada abinci a jirgi, ma'ana kar a raba a irin wannan, amma suna bayarwa, suna barin shi ne sai in za ku fita sai a ba ku a hannu. To first class shiga aljanna shine waɗannan ɗin, amma a mutanen Annabi ba su da yawa ba, just 70,000. To ka naci, kar ka yi shirka, kar ka yi camfi, kar ka yi, na ba ta fahimta, kar ka yi camfi, kar ka yadda da camfi. Kanka na cewa ce a wannan ya harare ka, kar ka yadda. Ai idan za a ce wani na kisa, wataƙila ubangi da uwarsa duk sun mutu. In yana kisa to ya kamata sai kuma yana ya iya rayarwa ai, ko shi ya zauna kar ya mutu. To waye mutum ɗayan da aka bashi wannan tikitin a cikin al'umma Annabi Muhammad? Na'am. Eh? A ba Abubakar bane.
Kasha.
Ukasha ibn Mihsan. Sunan shi wa? Ukasha. Duk manzon Allah na gama bayanin sai aka samu dan shiga, sai daga hannu ya ce eh, sai ya ce ud'ullaha li ya rasulullah an yaj'alani minhum. Roƙa man Allah ya sa ni cikin sunnan waɗannan 70,000, Allah ya sa ina da special ticket a cikin su. Sai manzon Allah ce anta minhum, kana cikin su. Ya samu shiga, sai wani ma ya daga hannu, sai manzo Allah ce a'a, slot ɗaya aka bani na in yi addu'a wani ya samu, kuma na riga na ba mai rabo. Sai ya ce sabaqaka biha Ukasha. Vice chancellor na university, watakila abokinka ne ko abokin yayanka ko kaza ko kaza, za a yi admission, sai ya ce to ya baka slot uku, sai ka kawo mishi biyar. Ya ce ka kawo mutum uku, ya baka dama chance na mutum uku, ko za a ɗauki aiki sai baka slot na mutum ɗaya, sai ka kawo biyu, ya kake so yayi? Sai maza Allah ce ɗaya ne chance ɗin, ɗaya ne aka bani, sai na bar shiga bai shigan sauri, Okasha kuma ya riga ka, saboda haka an bashi ya samu shiga. Shine suka ce in muna so mu ga ɗan aljanna kawai sai mu je mu gida, assalamu alaikum, malam Okasha na gida? Eh, fito, wa alaikum salam wa rahmatullahi, sai a gaisa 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 gaisa, a ce to mun zo mu gaisa ne kawai, mun zo mu ga ɗan aljanna. Shi kuma sai shi nagode Allah, amma ba mai da shi abin bauta ba fa, saboda zamanin su zamanin sunna tsantsa ne ko kamar katako.
Filin yaƙi ma ya huta.
Kuma bai kwanta a gida ya ce saboda an bashi wannan albishir ya daina sallah. Kai, mutane na ganganci wallahi. Duk kiman wani malami yanzu ko wani waliyi akwai wanda ya kai Ukasha, amma mutum sai daina sallah cewa shi waliyi ne, ya daina alwala, ya daina waye. Suka ce ra'ainaka wa qalu ra'ainaka qad tarakta salataka wa lam yadru an bi anni usalli bi Makkah. Wani da ya sa rigan walitaka farko tukun sai daina alwala, sai zo musalla ba alwala. Shine da aka tambaye shi sai ai ba za ku gane ba ne, sai ba su amsa amma da waƙa da waƙe. Yace wa qalu ra'aynaka qad menene tawadda bima sirri in kunta za sirra wa salli subha bi waqti maghribi. Wayan kai alwala da ruwan sirri in amma fan kai ba ka zama ba abocin sirri, sai ka taka wannan matsayin. Saboda haka za ka yi alwala da ruwan sirrin da ba mutane ba sa iya gani. Wai kai alwala ba gani ba, ba san kai alwala ba. Kaga jairanci wallahi tallahi, shedanci ne wannan, wahayin Iblis kenan. Da aka yi nisa sai daina masallan gaba ɗaya.
Sannan da ya ce ka yi alwala da ruwan sirri, amma in kunta sai ce wa salli zuwa bi waqti maghribi, wai a lokacin magariba kai sallan asubahin gobe. Saboda gobe bai fito sallah ba, ya riga ya sallan asubahin tun jiya. Kuma Allah ta'ala ya gaya mana inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ko nashi hadisi ko nashi qur'anin daban ne. Oho, asraru wannan akwai shakiyanci a ciki. Da aka yi nisa sai ya daina sallar. Da aka tambaye ya ce wa qalu ra'aynaka qad tarakta salataka wa lam yadru bi anni usalli bi makkata. Wai ɗalibai na mamaki, suna ce wai mun ganga ga daina sallar ka, dan sallar ma da kake mun ga daina, alhali ba su sani ba ni a Makka nake sallata. Kuna zaune faɗa da shi, za ku tashi ku shiga masallaci, ku je ku dawo ku same shi, shi ma sai dan ce bari ya shiga gida. Kafin ku shiga masallaci ku dawo, shi ya shiga gida. Wai daga nan ya wuce Makka ya sallah ya dawo. To dan Allah ba yaudara a cikin wannan? Lokacin ku ɗaya ne da mutanen Makka? Lokacin da kuke sallar lasar a lokacin da suke sallah sallar lasar. Kaga akwai wawantar da mutane a cikin al'amari. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Za mu taka birki a nan. Abin da makaranta ya zanta daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Wanda ya zama kuskure ko tuntuɓen harshe ba nufin mu ba ne, Allah ya gafarta mana. A taron mu nan kowa na da buƙatar sana alkhairi a wajen Allah. Ya Allah madaukakin sarki, buwayi gagara misali, mun san ka san mu, mu a nan duka mu nan ka san mu. Ba ko wanda Allah bai san shi ba. Allah ka san mu duka, ka san sunayen mu duka, ka san adireshin mu duka, ka san sana'o'in mu duka. Ya Allah, muna roƙonka, kowannen mu a nan yana da buƙata, ka san buƙatan, Allah ka biya masa. Allah, matsaloli da damuwoyi Allah ka magance mana, ka ɗauke mana. Manya-manyan matsalolin Najeriya, Allah, rashin tsaro, Allah ka kawo mana tsaro. Allah ka raba mu da tsoro, ka kawo mana tsaro. Ko Allah ka yi mana a gaba da tsoron nan, ka kawo mana tsaro. Allah ka kawo mana zama lafiya, ka sauƙaƙa mana ainihin kayan masarufi. Allah, kowa na jin jiki in ya je kasuwa. Ya Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka ji tausayin mu, ka kawo mana sauƙi. Wannan karatu da ake yi, babu shakka akwai kuɗaɗe da ake kashewa. Yanzu kun ji kamar inji zai mutu. Injin nan da ba ruwa ake zubawa ciki ba. Ina nan ma na gana balle batar ana zubawa. Zuwa can za ka ga duk karatun nan sun cika yanan gizo da waye da waye. Akwai kuɗaɗe da ke gilmayya ke kai kawo. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ta'ala ya biya da gidan aljanna. Waɗansu a watan Ramadan nan sukan ba da abin buɗe baki ma bayin Allah, waɗansu su ba da dabino a masallatai, waɗansu su kai kunu masallatai, waɗansu su ba malamai abin da za a yi buɗe baki. Gaba ɗaya duk abin da kowa ke yi na ƙoƙari, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ɗauke mana fitina, Allah ya ɗauke mana damuwa, Allah ya haskaka gidajenmu da albarka, Allah ya haskaka masallatanmu da albarka, Allah ya haskaka ainihin gonakinmu da albarka, ya haskaka kasuwanninmu da albarka, ya sa mu yi da duniya lafiya. Ƴaƴanmu Allah ya musu albarka, matanmu Allah ya zaunar da mu da su lafiya. Allah ya sa mu ya tsunduma mu cikin albarkansa na duniya da lahira. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.